Na.
بأن قرر عنده أنه صادق عنده.
Domin Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da cewa annahu sadiqun, shi annabi mai gaskiya ne indahum, a gurin su su kansu da suke karyata abin da ya zo da shi. Abin da ya zo da shi ne ba su yarda ba, amma shi sun tabbatar kuma sun yarda da cewa sadiqun ne.
وأنهم غير مكذبين له.
Lahu, kuma su ba ƙaryata shi suke yi ba.
معترفين
Mu'tarifuna bi sidqihi, kuma suna itirafi, suna faɗa da harshensu da bakinsu bi sidqihi, da gaskiyar annabi.
بصدقه قولا واعتقادا.
Kaulan a kudance wa itiqadan, kuma ba a wannan ba sa munafunci, ba sa faɗa ce annabi mai gaskiya ne amma kawai suna kamar yaudara ne. A'a, tabbas sun yarda har asali cewa shi mai gaskiya ne. Domin a kisa an tabbatar da cewa Labidu sun taɓa haɗuwa da Abu Jahal a cikin Maka a wata hanya, ya taho sai suka haɗu, sai yake cewa da Abu Jahal, yau kuwa to yanzu ga ni daga ni sai kai ba kowa, na haɗa ka da Lata da Uzza, dan Allah ka gaya min gaskiya, wai Muhammadu abin nan da ya zo da shi gaskiya ne ko ƙarya ne? Ya duba hagu ya duba dama, ya ce masa gaskiya abin da zan gaya maka shi ne, ai mun tabbatar da Muhammadu mai gaskiya ne, bai taɓa abin da yake na sabanin gaskiya ba, kawai dai wannan abin da ya zo da shi ne ya yi karo da mu abin da muke so. In an bi shi girman mu zai zube, abin da ake mana na fadanci da sauransu za a rasa. Ce amma fa wannan magana fa daga ni sai kai muka yi, kar ka yadda magana nan ta fita, in dai ta fita to ka san ni ba ni na faɗa ba. In dai aka ji ta a cikin Maka, ce to ina tabbatar ma da cewa duk za mu rasa kowa, kowa zai gudu wurinsa. Wannan masu sira sun tabbatar da wannan. Shi ne wannan mutarfi na sirri kaulan wa itiqada, tabbas haka yake, sun san me gaskiya ne.
وقد كانوا يسمونه قبل نبوته الأمين.
Haka nan ma sun kasance tun kafin ma a aiko annabi alaihi salatu wasalam da risala, daman sunansa kenan al'amin. Al'amina kalma ce ta larabci, ana nufin cewa wanda yake amintacce, duk abin da ake so na kada ya salwanta, to in an ba mutum aka ba shi yadda aka ba shi haka aka je aka tara, shi ne al'amin. To haka kuma an saba, domin ko kuɗi ka ba shi da ɗaure, yadda ka ɗaure in ka zo za ka karɓa a haka za ka ɗauki, ba za a sake masa sabon ɗauri ba, ba kuma za a sake masa abin da aka zuba abin a haka za a zo a same shi. Ko lokacin da zai yi hijira, ai kaga da akwai kayayyakin jama'a da suka kawo ajiya ko yau, saboda suna da yaƙinin amini ne, su yi imani da shi ba, amma kuɗinsu da abin nan suna jin tsoron abin da zai same su, sai su kawo gurinsa. Amma ya ce a zo a bauta Allah, su ce a wannan dai naka ne, amma kuma za su kawo abin da ya fi tsada, abin da suka fi so, sai su kawo masa ajiya. Lokacin da za a yi hijira, kaga ai ya kira wasu na Ali, ya zaunar da shi, ya nuna masa wannan na wane ne, wannan na wane ne, wannan na wane ne, duka sai da ya bashi, ya ce Allah ya kai mu gobe duka babba su, in ka gama ba kowa nashi to ka zo ka same ni a Madina. Saboda tsabagen aminci kenan.
فدفع بهذا التقرير ارتمارا لنفسه
Bismatul kazibi.
بسمة الكذب.
Fada fa bi hada taqariri, wannan tabbatarwar da su ɗin nan suke yi kaulan wa itiqada, ko kuma wannan tabbatarwa da Allah yake yi wa annabi na bashi haƙuri da tasliya da intafa da yake masa, ko yawwa sai ya ture ko intibala nafsihi, ko wato kai matuƙa da yake ciki na baƙin ciki mai bismatul kazibi da aka danganta masa da ƙarya ɗin, sai ta tura wannan intiba, ko kamar jijiya ce wacce take in dai ta balle to jini ba zai taɓa tsayawa ba sai mutum ya rasu. Sai ta tura wannan abu. Ta ba annabi, Allah ya ba annabi haƙuri kenan.
ثم جعل الذم بتسميتهم
Sun san bayan Allah ya kore wancan zargi da ake wa annabi, sai kuma ya sanya shi kansa zargin lahum gare su.
إيه لهم بتسميتهم جاهدين ظالمين.
Sai saboda Allah ya ambace su a cikin ayat ya ce jahidina, suna mai wato kau da kan ƙi ne, girman kai shi ne jahidina. Ka san gaskiya gaskiya ce, ga ta a fili ka sani, amma kiri da muzu ka ƙiri, shi ne jahada mai haƙarin. Ka kauce mutum ya ƙi bin gaskiya bayan ya san gaskiya ɗin ne, tunda sun ce ba su taɓa ganin ya ƙarya ba, kuma shi mai ƙarya ne, to me yasa ba za su karɓa ba?
إيه إيه إيه
Sun zama jahilina. Kaga siffa ta ɗaya kenan mummuna da aka sa su ko zalimi na, kuma sun zama to masu zaluntar kansu da ƙin bin gaskiya.
إيه إيه ظالمين. فقال تعالى:
Shi sa ayar Allah ya ce
ولكن الظالمين بآيات الله
yajhaduna ko fa innahum la yukazzibunaka walakin zalimina bi ayati llahi yajhaduna kenan ko.
إيه.
Su kawai suna zaluntar kansu ne kan ƙin bin ayoyin Allah da karo sun mata taurin kai.
وحاشاه من الوسم.
Allah ya tsarkake shi, wa hashahu, wane mutum, minal wasami, a ce wai an sa wa annabi wani aibi, aibi kowane iri ne, hashahu Allah, Allah ya kare shi daga wannan.
وطوقهم بالمعاندة
Yawwa, ɗauwaƙahum, kuma ya rataya musu bil mu'anadati ko da tashin karan hanci, girman kai ne kawai, bi takazibul ayi, saboda suna ƙaryata ayoyi ba don komai ba ne ba suke ƙaryata, kawai don girman kai ne.
بالآية. إيه. To وحقيقة الظلم.
Eh, kuma wannan shi ne cikakken zaluntar kai. Ka san gaskiya gaskiya ce, kowa ya san gaskiya ce, amma ka ƙi, to shi ne ƙarshen zaluntar kai.
To izil jahal inna ma yakunu mimman alima shay'an thumma ankarahu.
Zai yi fassarar walakin na zalimi na bi ayatin la yajhaduna ɗin nan, sai ce ita jahadatu, ya ce inna ma yakunu mimman alima shay'a, ai jahadu yana kasancewa ga wanda ya san abu, sun ma'ankarahu, kuma sai ya inkarinsa, ya ce ba haka ba, ya san gaskiya ne, amma sai kawai saboda girman kai sai ya ce ba haka ba ne, shi ne jahada.
Eh. Eh. To. To. Eh. Eh. To. To qawlihi ta'ala:
Kamar yadda Allah ya faɗa a wata aya.
wajahadu biha wastaiqanatha anfusihim zulman ulwa.
Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Yawwa, wajahadu biha, sai suka yi girman kai, suka yi tada karan hanci saboda suna nuna sun isa. Wastaiqanuha anfusahum, gashi kuma zuciyarsu su kansu sun tabbatar da abin gaskiya ne, amma kawai zulman wa uluwa, dan zalunci da kuma girman kai sai yasa suka ƙi bin annabi da.
To summa azahu wa anasahu bima zakarahu.
Sun ma'azahu, sannan kuma bayan duk wannan ma dai Allah madaukakin sarki azahu, sai ya ba shi haƙuri, ko wa anasahu, ya masa inasi, shine tasiriya ɗin, bima zakarahu, da abin da ya ambata Ubangiji ɗin, amma qablahu ko da abin da yake kafin wannan aya, wa wa'adahu bin nasari ko kuma ya ba shi haƙuri, sannan ya yi masa alƙawarin nasara.
To. Eh, qabl lahu. Eh. To wa'adahu bin nasri. Eh. Eh, bi qawlihi
Kar ka damu, sha Allah da abin da suke faɗa ɗin kai za ka yi nasara.
bi qawlihi ta'ala.
A ina Allah ya faɗi wannan? Inda Allah ya ce
To wala qad kuzzibat rusulun min qablik al-ayata.
min qablika ko. Yawwa, to kaga da aka faɗi wancan sai aka ce wa laqad kuzziba rusulun min qablika. Ai abin da yake faruwa ya rasulullahi, sai sun ƙaryata ka, ba kai ne na farko ba.
Eh.
Daman can annabawan duk da na aiko ma, su ma haka aka yi musu, su ma haka suka zo aka ce aka ƙaryata su, amma kuma a ƙarshe me ya faru?
Eh.
Ai mun baka labarin su ko da wanda muka ganyar da su a cikin ruwa, ko da waɗanda ko muka nutsar da su a ƙarƙashin ƙasa, da wanda muka abin duka wannan mun baka labarin cewa sun zo annabawansu sun faɗi gaskiya, sun faɗi risala, Amma mutanensu sun ce ƙarya.
Eh.
To a ƙarshe waye ya yi nasara? Annabawan ne suka yi.
إيه.
Duka an dilmiyar da to kai ma ka yi haƙuri, za ka ga yadda za mu yi da su.
إيه.
Ka yi haƙuri, Allah ya kai mu Badar, za ka ga yadda za a yi da su. Na.
ومن قرأ لا يكذبونك بالتحقيق.
Akwai kuma wata ƙira'ar da ta zo ta Farra'i da Kisa'i, su abin da suka ce ta bacin fa'innahum la yukazzibunaka, akwai tashdidi, la yukazzibunaka.
إيه. إيه.
To akwai ƙira'a kuma la yukazzibunaka, babu wannan tashdidi.
إيه. إيه.
Shi ne ya ce to ba man qara'a, wanda ya karanta wannan ƙira'a ta la yukazzibunaka, ba sa ƙaryata ka, shine bitta hafifi, a cire wannan shaddar da aka yi.
بالتحقيق. إيه. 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 فمعناه لا يجدونك كاذبا.
To ma'anar haka, ai la yajidunaka kaziban, ba za su taɓa samun ka kayan ƙarya ba, kuma ballantana nan gaba ma ba za su same ka kayan ƙarya ba. Shi ne fassarar la ya kazibu na kan babu tashdidin.
وقال الفراء والكسائي.
Malam Farra'u da Kisa'i malaman lugha ne, da su ake dogara. Duk kalmar larabcin da aka zo, in dai su suka ce ma'anarta kaza, to kawai an tsaya.
إيه. إيه.
Kamar yadda an zo an ce Buhari ya rawaito kaza, ko a ƙadiyya ta fiqhu aka ce Maliku ya ce kaza, to an gama magana.
إيه.
To in dai magana harshen larabci ne aka ce Farra'u, to an gama komai.
إيه.
In aka zo harkar nahawu da irabi aka ce Kisa'i, to duk waɗannan an gama magana.
إيه.
Dan shi wannan malam Farra'u ɗin, malamai suna cewa kusan duk kalmar larabci kaf ɗinta ya haddace ta. Duk gaba ɗayan kalmomin larabci ya haddace kaf ɗinta. Shi malam Farra'u ba? Eh, shi sa duk inda za ka ga an kafa hujja akan ma'anar kalma, to in dai aka ce Farra, ba za ka ga duk wanda za a kawo, to sai an fara kawo ya gama maganarsa.
إيه.
Ƙarshe sai a ce Farra'u ai ga abin da ya ce, to shi ne mutabar. Na, to shi kuma zai yi bayani in ka karanta la ya kazibu naka babu tashdidin, menene fasararta?
To. لا يقولون إنك كاذب.
Haka ne, shi abin da ya ce, ai ba za su taɓa cewa ba, la ya ƙulu na ko shi ya yi amfani da fi'ili mudari'i.
إيه. To.
Daman can tun kana yaro ba su ce ka yi ƙarya ba, to yanzu ma har nan gaba har duniya ta tashi, la ya ƙulu, Allah ba zai taɓa ba su dama su ce ƙarya ne ba, sai dai su ce abin da ka zo da shi ɗin ba su yarda ba. Shi ne ma'ana la ya ƙulu na bil istimrar kenan. Har abada ba za su faɗi wannan kalmar a kanka ba.
To. وقيل لا يحتجون على كذبك.
Kazibika. Wakila wasu malamai suka fassara cewa ai la ya hata juna ala kazibika, ba za su samu ƙofar da za su kafa dalili a bisa ƙaryarka ba. Ko ba duk abin da za ka faɗa na gaskiya, idan mutum baya so, to sai zai iya waiwaya baya, sai waiwaya baya.
إيه.
Idan ya shekan ya taimake shi ya gano baya ka taɓa yin wani kuskure, zai ce a kula da shi, lokaci kaza ma yi kaza da kaza ya ce. Ko? Eh, to yanzu ma kenan a ga haka ne. To wannan la ya hata juna alaka har nan ba za su samu a baya ba, ballantana nan gaba kuma su kafa hujja da abin da ya faru a baya.
To. ولا يثبتونه.
La yasbitunahu, ba kuma za su tabbatar da ƙarya ta kowace hanya a kanka ba, ko ta hanyar hankali ko ta hanyar tarihi, a ce tun kana yaro tun baka san abin da kake wa ga abin da duk ba za su iya tabbatar da wannan ba.
ومن قرأ بالتشديد.
Wanda kuma ya karanta fa innahum la yukazzibunaka, shi ne tashdidi.
فمعناه لا ينسبونك إلى الكذب.
To ma'anarsa to la yansibunaka ila al, ba za su danganta ka zuwa ƙarya ba. Duk za ka ji ma'anar kamar mu a Hausa duk yana tafiya kamar ɗaya ne, amma shi a larabci ba ɗaya ba ne.
إيه.
Ko wasali aka canja, to larabci ma'anarsa sai ta canja. Yana da wadatar abu ne. Abu ƙwaya ɗaya sai ka ga yana da suna ko kalma sai ga ta fi 20. In ka ce farin ciki, to farin ciki sai ka samu a kalmar larabci yana da kalmomi kusan 20 ko sama da haka, kuma kowace ma'anar da take ba ba ita wacce take ba saboda wadatar yara.
وقيل لا يأتون يعتقدون كذبك.
Wakila wasu fassara kuma da aka yi aka ce la ya taƙi nuna kazibaka, ba sa ƙudurcewa ba akan wato sare baka su ce su ƙudurce a ransu. Da mu can bayan mun faɗa ƙaunar mai itiƙada da aka tambaye shi daga shi sai shi ya tabbace ce wallahi ma kana Muhammadu ko bi kazibin, to shi ne wala ya taƙi nuna. To ka gani wallahi ko? Na'am.
ومما ذكر من خصائصه.
Yana daga cikin abin da aka ambata na kasa isar rasuli, keɓance-keɓancen da Allah ya yi masa shi shi kadai bai ba kowa ba.
وبر الله تعالى
Da kuma wato nagarta a gurin bin Allah.
به أن الله تعالى خاطب جميع الأنبياء.
Ga annabi. To yana daga cikin abin da aka keɓance annabi da shi shine cewa Allah Maɗaukakin sarki haɗa wa jami'ar anbiya ya yi zance da dukkanin annabawa bi asma'in da sunayensu.
الأنبياء بأسمائهم، فقال:
Kowanne ya zo zai kira sunansa.
يا آدم،
Hakan Allah ya ce ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna ko ya Nuhu ihbit bi salami ko ya Ibrahim ko ya Musa ko ya Dawuda, ya Isa ko ya Zakariya, ya Yahaya ko huzar kitabu, kowanne an ambaci sunansa haka, ya wane ya wane ko.
يا نوح، يا إبراهيم، يا موسى، يا داود، يا عيسى، يا زكريا، يا يحيى.
To menene shi aka keɓance shi shi annabi?
ولم يخاطب هو إلا
Amma Allah walam yuhaɗa huwa bai yi zance haka yadda ya yi wannan kiran ba.
يا أيها الرسول.
Bai yi zance da ya'un nida'i ba ta kira ba, sai dai a ce ya ayyuhar rasulu balle ma'un ko ma'un zira ilaika, ya ayyuhan nabiyyu ittaqillaha ko ya ayyuhal muzammilu, ya ayyuhal mudassiru.
يا أيها النبي، أيها المزمل، يا أيها المدثر.
To wannan yana daga cikin keɓance-keɓancen da Allah ya yi wa annabi alaihi salatu wassalam, wanda duk in ya zo zai kira annaba da sunansu, zai kira su da kuma harfin nida'i. Amma shi annabi sai dai a yi masa kara saboda ana jin nauyinsa, Allah sai ya kira shi da wannan sufofi duk da aka faɗa. Wataƙila wani zai iya cewa to ai ga shi an ce Muhammadun Rasulullah ko amma Muhammadu ko ila Rasulullah ko eh, to ya za ku ce haka kuma ai ga shi an ambaci sunansa misali ko. Ga abin da malamai suka ce a to wanda duka ji yayi wannan magana ai bai iya larabcin ba ne. Shi larabcin yana da bambanci. Suka ce ai wancan shi ita magana a wurin balarabe duk magana kala biyu ce, babu ta uku. Magana a harshen larabci kala biyu ce, babu ta ukunta. Na farko ne ko ne ya zama to insha'i ko kuma ya zama to habar. Insha'i shine wani nau'i da yake ya shafi wasu abubuwa guda takwas a larabci. Shi kuma habar wasu abubuwa ƙwaya biyu ya ƙunsa. A garabar habari da ɗayan wanda suke su kuma wannan ɓangaren su ne. To amma sai suka ce idan kuka lura su duk inda aka kira sunan annabawa a ɓangaren insha'i aka kira su. Shi kuma inda aka kira sunan annabi alaihi salatu wassalam a ɓangaren khabar aka kira shi. Saboda haka balarabe wanda ya san larabci ya san martabar habar, ya san kuma martabar wancan insha'i ɗin, kuma ya san kowanne matsayinsa. In an kirawo a wancan ya san iya matsayinsa, in an kirawo a wannan ya san matsayinsa. Wannan da aka ce Muhammadun Rasulullah ai ana ba ku labarin matsayinsa ne, wancan kuma kiransa ake yi, ana kiransa kamar ka zo. To ka san wanda zai kirawo ka dole ya zama to sama da kai yake, ko ba haka ba? Yawwa, wanda duk zai kirawo ka, yawwa, ka zo, to ya wani zo, to ai ka san gaba yake da kai ko. Amma wannan yana baka labari ne, Muhammadu Rasulullahi ɗin nan fa ni ne na turo shi, ku yarda da shi, ku yi kaza da kaza da kaza. Sun yi dai bayani mai tsawo wanda wani muhalli ne can na larabci wanda yake da dogon bayani akan wannan. Shi sa sai suka ce to wannan Ai ba irin wancan ba ne ba. Akwai ma wato daraja da ɗaukaka a ciki wanda suka ta bayanin kalmomin da sauransu a ciki. Allah ya samu dace. Allah ya ƙara annabi daraja.
فصل الرابع.
Alfasalin rabi'u, fasali na huɗu a cikin wannan babu da awwalin da yake bayanin matsayi da ɗaukaka da daraja na annabi.
في قسمه تعالى بعظيم قدره.
Fi kasamihi ta'ala, a cikin rantsuwar da Allah Maɗaukakin sarki yake yi bi azimu qadarihi, da girman al'amarin annabi alaihi salatu wasalam.
قال الله.
Allah yana rantsewa da girman annabi da matsayinsa a cikin Alƙur'ani. To wannan wata daraja ce da aka keɓance annabi shi kansa. Duk halitta Allah bai taɓa rantsewa da sunan wani mutum ba sai na annabi shi kaɗai. To ita ma wannan keɓanta ce da malam ya shafa zai yi bayani.
قال الله تعالى:
Malam ya buɗe da faɗa Allah Maɗaukakin sarki.
لأمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون.
La Amurka innahum lafi sakaratihim ya'mahuna. Allah yana rantsuwa a gurin malaman tafsiri za su yi bayani a ciki. Na rantse da rayuwarka, tabbas su ɗin nan da suke karyata abin da ka zo da shi, ai suna ta fagan-fagan ne, suna ta ɗimuwa ne, sun rasa abin kamawa ne, kawai girman kai ne ya sa su haka suka kasance haka.
اتفق أهل التفسير في هذا.
Ittafaqa ahlu tafsir ko dukkanin malaman tafsiri manya-manyan su tun daga kan Ɗabari sun yadda da cewa bi hada, a cikin wannan aya, annahu qasam, rantsuwa ce, ba a samu shazi ba wanda ya ce ba rantsuwa ba.
من الله جل جلاله.
Dukkan sun yarda na Amurka rantsuwa ce, kuma ko a asalin larabci ma dama rantsuwa ce.
من الله
Annahu qasamun min Allah jalla jalaluhu ko rantsuwa Allah yayi mai girma da buwaye bi muddati hayati ma daga matuƙar mudda iya rayuwar annabi, Allah ya rantse da ita.
إيه بمدة حياة محمد صلى الله عليه وسلم عليه السلام.
Alaihi salatu wassalam ko.
إيه. وأصله دم العين من الأمر أمور.
Min al'umr ko wa asluhu ya koma harshen larabci kuma wa zai bayanin harshen larabci.
To.
Wa asluhu, asalin la'amurka ko la'am am ainihin din kaga fata haka yi mata la'amurka, amma asalin lugar larabci la'umurka ya kamata.
Eh, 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 eh,
Al'umru rayuwa kenan ko in ka ce al'umru ko yawa rayuwa kenan, amara ko to shi ne cewa asalin kalmar al'umru zammul aini, ita aini din ai mata rufu'a, amma kuma sai muka ga a ayar fataha aka yi mata.
eh, mm, eh, dan eh,
To zai yi bayani.
eh, to min al'umuri.
Eh, shi ne asalinta daga al'umri ne, shekaru, rayuwa.
To walakinnaha futihat.
Futihat a gani a nan cikin ayar an mata fataha da am amruka, aini din fataha aka yi mata maimakon asali yadda aka sani a larabci rufa, to sai aka yi mata fataha nan.
To, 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 to likasratil istimali.
Shi ne ya ce me isa? Sai malam ya ce lika saratar isti'imali, saboda yawan amfani da fataha din akan wannan har ta juya aka ƙyale aka barta ta zama ta halatta. In kai rufa ta halatta daman asali ne, idan kai fataha ya halatta saboda yawan amfani da fataha din a kanta. Shi ne ya ce duka saratar isti'imali, saboda ana yawan yin amfani da fataha din a ce Amurka.
Wa ma'anahu.
Ma'anarsa da ya zo da fataha.
Wa biqa'ika.
Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na rantse da wanzuwarka, shi ne ma'anarsa wanda na rantse da wanzuwarka kenan ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ya Muhammad. Eh, to, to, to wakila wa aishika.
A wani tafsirin kuma aka ce wai aishika, na rantse da dai rayuwarka.
To, eh,
Kaga al'umru rayuwa, al'aishu rayuwa, amma shi inda balarabe ne ya san bambancin aishi da umur.
eh, to, to,
Mu ne ba mu da shi, duk sai dai mu ce muku duk rayuwa.
to wakila wa hayatika.
Na'am. Eh, haka nan hayatuka, al'umru, al'aishu, alhayatu, duk ma'anarsu tafiya ne a Hausa.
To, وهذه نهاية التعظيم.
To malam ya shafa ke ya ce ka ga da za ka lura wannan, to ita ce fa ƙarshen girmamawa. A rantse da kai, a rantse da rayuwarka, ai ƙarshen girmamawa ke, an girmama ka.
وغاية البر والتشريف.
Kuma shi ne ƙarshen wato albir kenan, biyayya, cikakken wa Allah biyayya, wata shari'a da cikakken girmama annabi alaihi salatu wassalam.
قال ابن عباس رضي الله عنهما.
Abdullahi bin Abbas, Allah ya kare yadda da ɗan da mahaifin baki ɗaya, ya ce:
ما خلق الله تعالى وما
Ma khalaqa Allah ta'ala, Allah bai halicci komai ba, wa ma zara'a, ko bai samar da wani abu ba, bai fitar da wani rai ba,
وما برع أكرم عليه من
wanda yake da cikakken girma a gurin Allah wanda ya kai kamar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam babu.
وما سمعت الله تعالى أقسم بحياة أحد غيره.
Ibn Abbas kenan ya ce wa ma sami'tu Allah ta'ala, ya ce ban taɓa ji a wani guri Allah ya ambaci ya wato ko ya yi rantsuwa da rayuwar wani mutum ba gaira banda mana Allah. Ban taɓa ji ba, ko a Taura ko a Linjila ko a Sifir Musa ko a Sifir Ibrahima. Ya ce bai taɓa jin wannan ba, kuma bai taɓa ji a labari ko a wani magana na malamai, ko da malaman Yahudawa ne, bai taɓa ji ba cewa Allah ya yi rantsuwa da rayuwar wani ɗan adam banda annabi ba. Wannan kaɗai ai ya isa girmamawa.
وقال أبو الجوزاء.
Abul Jauza'i, babban malamin nan, ya ce:
ما أقسم الله تعالى بحياة أحد
Gairu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ma ya yi fassara irin ta Ibn Abbas, ya ce Allah Maɗaukakin sarki bai taɓa rantsuwa da rayuwar wani ɗan adam ba in banda annabi alaihi salatu wasalam.
لأنه أكرم البرية
Shi Ibn Abul Jauzi ya ce domin me isa? Saboda dukkan halitta babu wanda ya kai darajar annabi gaba ɗaya inda huwa a wurin Allah.
وقال تعالى.
Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a wata aya.
ياسين والقرآن الحكيم.
Ya faɗi wannan yasin wal Qur'an al-hakim al-ayata ko har zuwa ƙarshen aya.
اختلف المفسرون في معنى ياسين.
In talafal mufassiruna, malaman tafsiri sun ƙara wa juna sani bi ma'ana yasin, me ake nufi da yasin ɗin nan, ala aqwalin, a zantuttuka da dama.
على أقوال.
Kowanne ya faɗi iya gwargwadon abin da Allah ya masa ilhami menene ma'anarta ya faɗa.
فحكى أبو محمد المكي.
Ɗaya daga cikin fassara shine Abu Muhammad al-Makki ya hakaito cewa al'amarin wuya an rawaito anin nabi sallallahu alaihi wasallam, ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
أنه روي عن النبي صلى الله عليه وسلم. قال: لي عند ربي عشرة أسماء.
An rawaito cewa manzo Allah ya ce ni na gare ni inda rabbi, a gurin Ubangiji na, asharatu asma'i, ina da sunaye 10 da suke gurin Allah madaukakin sarki.
ذكر منها.
Yana daga cikin wanda annabin ya faɗa daga ciki 10 ɗin nan, ya ce anna ɗaha ko ɗaha ma anzalna alaikal qur'an ko to kalmar ɗaha wa yasi ya ce ismani lahu, sunayen annabi ne.
أن ɗaha وياسين سين اسمان له.
Yasi sunayen annabi ne, ɗaha sunan annabi ne. Malam Makiwi shi ya akaito haka.
وحكى أبو عبد الرحمن السلمي.
Haka nan ma Abu Abdurrahman Sullami shi ma ya hakaito.
عن جعفر الصادق.
Shi kuma ya karɓo daga Ja'far Sadiki, jika kenan sharifi.
أنه أراد يا سيد
Annahu arada, ai shi ita wannan ayar ko kuma shi al'amarin, arada, an nufi cewa ya sayyidu, ya si ma'anarsa ya sayyidu ko ya shugaba.
يا سيد. ياسين Ya insanu.
Ya si ma'anarta ai ya insanu, ya kai wannan mutum.
To arada Muhammadan sallallahu alaihi wasallama.
Ai yana nufin fassara shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
To wa qala huwa qasamun.
Kuma Ibn Abbas ya ce wannan fa da kuke gani ya sun rantsuwa ce.
To
Allah yana rantsuwa ne.
To wa huwa min asma'illahi ta'ala.
Wa huwa min illahi. Saboda yana daga cikin sunayen Allah Maɗaukakin sarki.
To.
Sunayen annabi ne kuma sunan Allah Maɗaukakin sarki, kuma rantsuwa ce.
To. To.
Rantsuwa ce da sunan annabi, in ji Ibn Abbas.
To. To. Wa qala az-zajjaju qila ma'anahu
Malam Zajjaji ma ya ce kila an faɗa ma'anahu ma'anar wannan Yasin ai kamar ka ce ya Muhammadu ne,
ya Muhammadun. To wa qila ya rajulun.
ko kuma wasu suka ce ya rajulu.
To wa qila ya insanun.
Wata fasara an ce ya insanu.
Wa an ibn Hanafiyati.
Hanifiyati ko an karɓo da shi ma dai daga Ibn Hanafiyati Yasin ay ya Muhammad.
To yasiyin ay ya Muhammad. Wa an Ka'abin
An karɓo da Ka'abul Akhbari
yasiyin qasamun aqsama Allah ta'ala bihi
ta'ala, shi ma ya ce ai Yasin rantsuwa ce da Allah ya rantse da ita wannan kalmar.
qabla an yakhluqa as-samaa wal arda bi alfai amin.
Sama wala na tun kafin a halicci sama da ƙasa da shekara dubu bi alfai da shekara 2000 Allah ya ambaci wannan Yasin ɗin ya rantse da sunan Annabi alaihi salatu wassalam.
Ya Muhammadu innaka laminal mursalina.
Ai ma'anaka ya mu innaka laminal mursalin ko Yasin wal qur'ani innaka laminal mursalin. Na'am.
ثم قال
Na'am, sannan sai ya ce ya ce wal na'am.
والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين. فإن قدر أنه من أسمائه صلى الله عليه وسلم
To idan aka kaddara cewa ita Yasin ɗin nan yana daga cikin sunayen Annabi alaihi salatu wassalam
وصح
fihi annahu qasamu, kuma ya tabbata cewa bayan an kaddara cewa sunan Annabi ne, kuma ya tabbata cewa annahu qasamu shi rantsuwa ne kuma.
كان فيه من التعظيم.
To ko kana fihi min ta'zim, to in ka haka ne kai ka san akwai wata girmama ta musamman ke fihi min ta'zim, yana daga cikin manya-manyan girmamawa ga Annabi ke ga abin da ya gabata.
كان فيه من التعظيم. ما تقدم ويؤكد فيه القسم.
Abin da zai tabbatar maka da cewa akwai rantsuwa a wannan gurin shine ma yu akilu fihi ƙasa, abin da zai tabbatar da wannan rantsuwar adaful qasmi al-akhara alaihi ko abin da zai tabbatar ma da wannan rantsuwar, to akwai wata rantsuwar a gaba da aka dora a kanta.
أدف القسم الآخر عليه. To wa in kana bi ma'anar nida'i.
Ko da dai ta zo a ma'anar nida'i ne.
To faqad jaa qasamun akharu ba'dahu.
To ai dai wani rantsuwar ta zo bayan wannan nida'i din.
To ba'dahu
Bayan wannan nida'i.
litahqiqin wa risalatihi
Litaqiqi risalatihi, don an yi wannan rantsuwar ne don a tabbatar da risalar Annabi kuma da shahada a yi masa shaida da shiryarsa, a shirye yake kuma yana shiryawa.
wa shahadati bi hidayatihi. To aqsama Allah ta'ala bi ismihi.
Allah ya rantse da sunan Annabi,
To bi ismihi.
da sunansa, sunan Allah, Allah ya rantse da sunansa, ya kuma rantse da littafinsa.
To wa kitabihi. Annahu liman mursalina.
Liman al-mursalina ko ya sai an tabbatar kasan rantsuwa ce. Wal qur'anil Hakim ita ma rantsuwa ce. Me alamar rantsuwa? Babu kasani.
To.
Wal qur'ani, wal qur'ani, wawul kasam, rantsuwa nawa kenan? Haka bi kenan ko innaka laminal mursalina malai ce ita ma rantsuwa ce. Allah ya rantse da cewa kai ɗin nan fa kana cikin mursalai.
To.
Shine nan abin da yake faɗa kenan.
To bi wahayihi ila ibadihi
Innaka laminal mursalin bi wahyihi ila ibadihi. Na'am.
wa ala siratin mustaqima.
Kuma yana kan tafarki ingantacce miƙaƙƙe daga imaninsa.
To min imanihi ai dariqul la iwaja.
La wajaja ai hanya ce wannan shiriyar, wannan ɗariƙar mustaqima ɗin la iwaja fihi, Babu karkata a gare shi, ba sama sama ya kasa ko babu iyo ja karkata kenan.
To. To. To, wala ujula anil haqqi.
Wala kuma babu karkacewa ga barin gaskiya. Duk abin da yake cikinsa gaskiya ne, duk abin da ya zo da shi gaskiya ne, shi isa aka ce da shi siratal mustaqima.
Mustaqim. Qala an-naqashu
Malam Naqash shi ma ya yi fassara.
lam yuqsim Allah ta'ala li ahadin min anbiya'ihi
Ni ahadin, Allah bai taɓa rantsuwa da ɗaya daga cikin annabawansa ba da risalarsa ba ya rantse
bir risalati fi kitabihi illa lahu.
a cikin littafinsa face sai dai gare shi, sai shi kaɗai annabi alaihi salatu wassalam.
To. Wa fihi min ta'zimihi.
Eh, to wannan ko yana daga cikin girmamawa da darajar annabi
To, wa tamjidihi
da kuma sake girmama shi ɗin ne.
ala ta'wilin.
Idan an yi tawilin fassara na daga
Man qala innahu ya sayyidin. Ya sayyidin.
idan idan yana yasin to babu tawili, amma idan kuma ka ce yasin ɗina ana nufin ya sayyidu, to an yi tawili ne.
Eh.
To ko hakan aka yi shine ala tawili man qala innahu ya sayyidu ma fi ko hakan ne ma akwai girmamawa
To, ma fi. To. To. To, ma fihi.
a cikinsa.
To, wa qad qala sallallahu alaihi wasallama.
Malam zai kafa hujja in ma kun ce ya sayyidu ne, to ai girmamawa ce, domin annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa a hadisi.
Eh. Ana sayyidu walad adama wala fara fara.
Walad adama wala, eh, ya faɗa ya ce ana sayyidu walad adam, duk wanda yake ɗan adam duk gaba ɗaya, ko har shi ma Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, manzo Allah shi ne sayyidinsa ko wala fahara, amma ba ina faɗa ba ne dan wai alfahari ko ba haka ba.
Eh. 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 Ƙwarai, ƙwarai.
Yau na Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a wata aya.
Qala ta'ala la uqsimu bi hadha al-baladi wa anta hillun bi hadha al-balad.
Hillun bi hadal balad ko na'am.
Ila
Ne za a yi fassara, malam ya ce an fassara wannan aya.
la uqsimu bihi
Ai ba zan yi rantsuwa da shi ba.
idza lam takun fihi
Ba zan taɓa rantsewa da wannan garin, ba zan taɓa rantsewa da shi ba idan ba ka cikinsa.
ba'da khurujika minhu.
Idan lam takun fi, inda ba ka cikinsa ba zan rantse ba.
To.
Kuma ba da huruji ka minhu, kuma in ka fita ma ba zan ƙara rantsewa da shi ba.
Eh. To, hakahu maki.
Kaga Qur'ani tunda aka yi lawo su ma an tabbatar lawo su ga hadal balad an makiya ce. To tun da ya hijira an sake yin an ce lawo su ga hadal balad babu.
Eh.
Shi ne malam ya fassara. Ya ce dan kana cikin Maka na rantse da Maka, albarkacin ka ta ci. Duk ranar da ka ce ka fita ba za a ƙara jin na rantse da ita ba. Wannan darajar na cire ta, ka tafi da kayan ka kai wa Madina. Na malam Maki, babban malamin nan shi ya hakaito wannan tafsirin.
Hakahu makiyu. Wakila
A wata fassara aka ce la uqsimu, la uqsimu, la wai za'ida ce, la za'ida ce ko shine la za'idatu, ai kawai kamar ka ce uqsimu ne.
la za'idatun. To. Ai uqsimu bihi. To.
In aka ce la uqsimu ba zan yi rantsuwa ba ko, to ba haka ba ake nufi ba, saboda la nafiya ce.
To.
To annan sai suka ce ai la din za'ida ce, duk da cewa malamai sun yi magana a cikin Qur'ani akwai za'ida ko ba za'ida.
To.
Eh, an yi dogayen maganganu sosai, amma dai malam mai fassara nan kawai abin da ya ce mana la za'ida ce, kuma za mu tsaya iya haka, la za'ida ce.
To. To. Ai. To.
Ai uqsimu bihi, ai ina rantsuwa da wannan garin domin saboda kai ya Muhammadu kana cikinsa.
Ai uqsimu bihi wa anta bihi ya Muhammadu. Halalun
Ya zama halal a gare ka ya Rasulullahi, ko kuma ya zama to wato mazaunin ka ne.
aw hillun laka ma fa'alta ma fa'alta fihi.
Ai ta Maka ko Maka ai Allah ya haramta a yaƙe ta ko Allah ya haramta a yi laifi a ko ina, ya hana a yi laifi, amma ya tsananta a kan kai mutum ya laifi a cikin Maka, ninkan ba ninkin zunubi da a bashi, ko ba haka ba?
Eh.
Ya hana a ko kiyashi ya hana a kashe a cikin Maka, ko sauro ya hana a kashe.
Ko makankantar bishiya ko ba a cirewa. Kaga shi ne haram ɗin da ake cewa haram.
إيه.
In ka je za ka ga hukuma ta je ta yi iyaka, za a nuna maka signboard cewa daga nan to ka fita daga haram, daga nan kuma in kai nan ka shiga haram. Saboda ka lura kaza kaza. Shi sa annabi da ya je Madina shi ma ya ce Annabi Ibrahim ya yi maka addu'a kaza da kaza, to ni ma duk abin da ya roƙa Allah na roƙa wa Madina, kuma duk abin da ka haramta a Maka ni ma na haramta shi a Madina. To shi ne nan ake faɗa cewa na rantse da Maka dan kana cikin Maka, kuma kai na ma halatta maka ita.
To.
Shi sa ya aka yi fatawa Maka ta kenan ko yawwa.
حل لك ما فعلت فيه.
Duk abin da ka ga dama ma ka yi a cikin Maka na halatta maka, shi ne hillun laka ma fa'alta bi ka aikata.
To. على التفسيرين.
Ala tafsirai, amma a bisa fassara guda biyu.
To wal to wal muradu bil baladi.
Wannan ɗaya daga ciki kenan. Abin da ake nufi la uqsimu bi hadzal baladi, al baladi wai me ake nufi da shi?
Eh. Inda haula'i makkatu.
Inda haula'i, a gurin waɗanda suka yi wannan fassarar da muka faɗa yanzu ana nufin Maka.
Eh. Wa qala al-Wasiti:
Malam wasu shi kuma a tashi fassara yake cewa
aina halifu laka bi hadha al-baladi
ai muna rantsuwa, na halifu, muna rantsuwa laka gare ka bi hadal balad, da wannan gari din,
allazi sharraftahu makanika fihi
bi makanika fihi, wanda kai ne ma ka ɗaukaka shi ya samu darajar da yake da shi saboda mai bi makanika fihi, saboda matsayinka da kake cikinsa hayyan, saboda kana cikinsa, kana raye a cikinsa.
hayyan. To wa bi barakatika
Haka nan kuma yana nan har yanzu yana samun albarkarka ko da ka bar duniya ma.
mayitan,
Eh, ma'ana wani mayitan, to yana nufin in aka ce mayitan wai yana nufin in ka bar shi ka koma Madina.
yani al-madinata. To, wal awwalu
Eh. Amma fassara ta farko ɗin can da aka yi tun nan, in ji malam ya shafa, ya ce ita ta fi inganta.
asahhu.
Wannan ta biyu shine wancan alar tafsirai.
To.
Tafsiri na farko ya fi asahu, ya fi daidai.
To.
Wannan tafsiri na biyu ɗin nan to yana da ɗan rauni.
Eh. To, li'anna surata makkiyatun.
Eh, malam ya kafa hujja ya ce abin da yasa na ce wannan mai rauni ne saboda ai ita la uqsimu makiya ce, ba madaniya ba ce.
To, wa ma ba'dahu
Eh, kuma abin da ya zo bayan wannan ayar
yusahihuhu qawluhu ta'ala.
yana inganta, wato abin da ya zo bayan la uqsimu bi hadal balad yana da tabbatar da cewa makiya ce, shine hillun bi hadal balad.
Eh. Hillun bi hadha al-balad.
Ka gani an halitta maka kai a wannan gari.
To, wa nahawhu qawl Ibn Ata'in fi tafsir qawlihi ta'ala:
Haka nan ma a cikin fassarar wannan ma an hakaito Ibn Ata'il Iskandari shi ma yayi fassara.
wa hadha al-balad al-amin.
Amini, wa hadal balad al amini me ya ce?
Qala
Ammana Allah ta'ala bi muqamihi
amana Allah ta'ala bi muqamihi fiha.
fiha ko? Ai ya ce ai ammana Allah, Allah ne ya amincar da ita kanta fa Maka bi muqamihi, saboda muqamin annabi fiha da ya kasance a ciki.
Fiha wa kaunihi biha.
Eh, kuma kasancewarsa a cikin Maka.
Fa inna kaunahu amanun.
Amanu, eh, ai kasancewarsa a ciki amana ce, amana ce da a gurin Allah ko haisu kana, haisu kana, duk lokacin da yake cikinta ko.
Haisu kana. Summa.
Ai Allah ya gaya mana ko ya faɗa kuma ya ce ba zai musu azaba ba mutuƙar kana cikinsu.
To. Eh. Eh.
Yawwa, to shi ne.
Qala ta'ala: wa walidin wa ma walad.
Haka nan Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa walidin wa ma walad ko?
Man qala arada Adama amu.
Wa huwa amu. To wa walidin ko wa walidin, walid ko mahaifi kenan ko?
Eh. Eh.
Wa ma walad da abin da ya haifa. To walid din wani ake nufi?
Eh.
Wasu malamai suka ce ana nufin Annabi Adamu. In ka ce Annabi Adamu to amun ya gama kowa da kowa kenan.
To, wa man qala huwa Ibrahimu.
Akwai kuma wanda suka ce a walidin ana nufin Annabi Ibrahim ne saboda shi ne kakan dukkanin annabawa. Duk wani annabi yana da Farin ciki ya danganta kansa ga Annabi Ibrahim.
To wa ma walada.
To me in mun ji cewa walidin ko dai Annabi Adamu ko kuma Annabi Ibrahim, to shi wa ma walada din wane ne?
To. To. Fahiya in sha Allah ta'ala isharatun ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Insha Allah. In wannan fa ana nufi in Allah ya so cewa ishara ce wa ma walad ɗin nan, ai ana nufin annabi ne alaihi salatu wassalam.
To fatadammanul suratul qasama bihi sallallahu alaihi wasallama.
Suratul qasam bihi sallallahu alaihi wasallam. To wannan ta ƙunshi rantsuwar da Allah ya yi da shi, wato fi mawdi aini a cikin gurare guda biyu wanda ya yi rantsuwa akan ainihi.
Eh. To. To. To.
Guraren su ne waɗannan, ga sunan zai faɗa da sauransu duka zai faɗa.
To. To.
Sai dai kuma na ganin ga shi har 10 ta yi, saura minti 1 10 ta yi na ganin na.
Eh. To. Eh.
To bismillah, mu ƙarasa.
To shi.
Mu ƙara ta'ala fa.
Wa qala ta'ala:
Allah madaukakin sarki ya ce:
alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi.
zalikal kitabu la raiba fihi. Na malam zai fassara ne.
To qala Ibn Abbas:
Abdullahi dan Abbas ya faɗa:
hadhihi al-huruf al-aqsam.
hadhihi hurufu, kaga waɗannan harafai alif, lamu, mimun, su ne hurufin da ake magana.
Eh. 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 To
Alif, lam, mim ko ai ana ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika ko waɗannan harafan.
eh. Eh. To aqsama Allah ta'ala biha.
To a nan shi Abdullahi bin Abbas ya musu fasara, ya ce ai rantsuwa ce da Allah ya yi da su waɗannan harafa.
To. To wa anhu
A wata fassarar dai da aka samo daga Ibn Abbas din da kuma waɗansu malaman ma dai gairu zalika, sun yi wata fassara ba wannan ba, ba su ce a saman lahu ba.
wa an gairihi fiha gairu zalika. To.
Shi ma a wani gurin ya fassara ba da saman lahu ɗin ba.
Wa qala Sahal bin Abdullah Tustari.
Tustari, Malam Abdullahi ko Sahal bin Abdullahi ya ce
To al-alifu huwa Allah ta'ala,
waccan alif ai ana nufin Allahu ta'ala kenan.
wallamu Jibrilu, wal mimu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Lami kuma me? Ana nufin Jibrilu. Mimu kuma sallallahu ana nufin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan fasara ce ta malaman sufanci. Shi da misali bin Abdullahi Tustari babban sufi ne matuƙar gaske, kuma yawancin duk tafsirinsa tafsiri ne na hakika, tafsiri ne na sufanci.
To. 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 وحكى هذا القول سمرقندي.
Wa haka hadha al. Wannan fassarar na ce al'alifu huwallahu, Allahu Jibrilu, almimu Muhammad, Samarkandi ne hakaito wannan.
To ولم ينسبه إلى سهل.
Shi ya ce amma shi kuma da ya hakaito bai ce Sahalu ne ya faɗa ba, amma dai asali Sahalu ne ya faɗa.
To. Eh. To. To وجعل معناه الله أنزل جبريل على محمد.
Shi Samarkandi da ya rawaito sai ya sa ma'anar shi wannan alif lamin ɗin, sai ya ce Allahu anzala Jibrila ala Muhammad.
To على محمد
Shi kuma nasa fasara.
بهذا القرآن لا ريب فيه.
Da wannan ƙur'anin fa wanda ko alamun wanda yake saba wa daidai ba ta cikinsa.
وعلى الوجه الأول.
A waccan fassarar ta farko alif wa lahu ko lamun Jibrilu, mimun Muhammad, shine wa alal wajhil awwal
إيه. إيه. يحتمل القسم.
ya hata min qasama. Wannan ya ƙunshi rantsuwa, akwai rantsuwa a ciki.
To أن هذا الكتاب حق
Ni ina rantsuwa cewa tabbas wannan littafi Alƙur'ani ba gaskiya ne, ba shi da kokonto a ciki.
لا ريب فيه. ثم فيه من فضيلة القرآن
Sun mafi min farilatin, sannan kuma a cikin haka akwai wata daraja da ɗaukaka.
قران اسمه باسمه.
Kirani ismihi, an gwama kirani, an gwama ismihi, sunan Allah Maɗaukakin sarki, bi ismi, da sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
باسمه. To نحو ما تقدم.
Na kamar yadda aka faɗa a can gaba, a can baya yadda aka faɗa.
To eh. Wa qala Ibn Adda'in fi qawlihi ta'ala.
Haka nan Ibnu Ada'i ma shi ma ya faɗa, shi ma Ibnu Ada'i duk tafsirin da yake tafsirin sufanci yake.
Fi qawlihi ta'ala.
Mai hikam ko? Na'am, a cikin fassarar kalmar abin da Allah ya ce.
قاف والقرآن المجيد.
Wal qur'anil majid ya yi fassara irin tasu ta sufaye. Me ake nufi da qaf wal qur'anil majid?
To أقسم بقوة قلب حبيبه محمد صلى الله عليه وسلم.
Habibihi sallallahu alaihi wasallam. Abinda ake nufi da qaf ɗin kaga ai harafi ne ko?
إيه.
Malaman tafsiri za su ce maka Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika ko? To malam Adabi ya ce ai qaf ana nufin Allah yana rantsuwa ne da ƙarfin zuciyar Annabi alaihi salatu wassalam.
حيث حمل الكتاب والمشاهدة.
Lokacin da ya kawo shi wannan zancen wal mushahadati ko da mushahada,
إيه. إيه. ولم يؤثر ذلك فيه لعلو حاله.
walam yu'assir zalika fihi, din nauyin hidaba din da mushahada din da ɗaukan nauyin risala, lam yu'assir zalika fihi, wannan bai gajiyar da annabi ba.
إيه. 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 تو. تو.
Babban al'amari ne da in ba a keɓance ka ba wahayi ba ƙaramin abu ba ne, amma saboda keɓanta da daraja na annabi wannan lam yu'assir zalika fihi bai yi wani tasiri ya gajiyar da shi ba li'ulul halihi, saboda girman darajar annabi.
تو. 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 وقيل هو اسم للقرآن.
A wata fassarar ƙaf me ake nufi aka ce suna ne na alƙur'ani.
To. وقيل هو اسم لله تعالى.
Lillahi ta'ala, ƙaf ana nufin sunan Allah ne.
To. وقيل جبل محيط بالأرض.
Jabalun muhidin bil ardi. Wasu malaman suka ce kuma ƙaf ana nufin ai wani dutse ne da ya kewaye duniya.
وقيل غير هذا.
Eh, an faɗi wasu fassarar ma daban banda waɗannan.
To. وقال جعفر بن محمد في تفسير
Ja'far bin Muhammadin ya faɗa a cikin fassarar idza hawa.
والنجم إذا هوى
Menene fassarar wa najmi idza hawa? Ja'far bin Muhammad Sadiq ya faɗa ai ana nufin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
إنه محمد صلى الله عليه وسلم. وقال النجم
Sai ya ce me ake nufi da annajamu?
قلب محمد صلى الله عليه وسلم.
Ai zuciyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Rantsuwa ce wa najmu wawi wawu kasamu ne. To shi ne rantsuwa. To annajamu me ake nufi? Malam ya ce ai zuciyar annabi ake nufi.
To.
Ma'ana kenan Allah ya rantse da zuciyar annabi
To. Hawa in sharaha min anwarin.
kenan. Hawa ayya in sharaha ko ya fito fili min al'anwari ko daga cikin haske.
Eh. Eh. To. Wa qala in qada an ghairi llahi.
Wata fassara aka ce ai in kaɗa manzala sallallahu alaihi ya yanke an gaira layi ga barin duk wani Allah, ba shi ba shi sai Allah kawai.
To. To. Wa qala Ibn Ata'in fi qawlihi ta'ala
Ibn Ada'in dai ya sake fassara a cikin faɗa Allah Maɗaukakin sarki wa layalin ashar, nan ma rantsuwa ce.
wal fajr wa layalin ashar.
Wal fajri wawul qasam ne ko?
Eh. To.
To ya ce alfajaru ko?
Eh.
Yawwa, me ake nufi da alfajaru? Ya ce ai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Ai Muhammadin sallallahu alaihi wasallama.
An rantse da Annabi alaihi salatu wassalamu kenan.
Li'anna minhu tafajjara al-iman.
Tafajjaral imanu, kaga fassara ce irin ta sufaye ke domin me? Ai abin da ake nufi ai daga gurin annabi ne dukkanin imani ga Allah ya wasu ko ina. Duk wanda ka gan shi da imani to annabi ne ya kawo masa. To shine ma'anar walfajar.
Eh.
Allah ya yi rantsuwa kenan ko da annabi alaihi salatu wassalam da ya ɗaiɗaita imani kenan.
To.
Wannan fasalin ya yi bayani cikakke ga ayoyi nan duka tamunji.
Eh. Eh.
Allah ya ba mu kwatantawa, Allah ya tabbata ya ba mu istiqama, Allah ya ƙara ba mu sanin daraja annabi, kuma Allah ya ba mu ikon ba shi daidai gwargwadon darajar tashi da yake da ita, gwargwadon yadda muka fahimta.
Amin.
Allah ya sa mu dace, wanda muka fita daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma daga gare mu ne Allah ya gafarta mana, Allah ya sanar da mu daidai ɗinsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ta'ala wa barakatuhu. Mafi yawan su dai a garuruwa daban-daban suke. Mafi yawan su duka su yawanci za ka ga Ibn Ada'i da Iskandari kaga shi a Misira yake. Sahalu Tustari shi ma a Misira ne. Amma mafi yawan su dai wasu za ka ga sun fi yawa a ƙasar Iraki, Kufa ko Basara.
Za ka ji sun fi abin nan. Dan yawancin malaman da suka shahara sosai ke galibinsu ba za ka ji su a Makka ba ko a Madina. An fi jin su a Kufa ko Basra ko Baghdad ko Misra ko Sham. Amma dai garuruwa daban-daban suke.
Kuma duk manufarsu dai ta annabi ce.
Duk gaba ɗayan su manufarsu ta annabi ce alaihi salatu. Bayanin su da yadda suke yi duk ai shi yake fassara abin da suke. Manufarsu kenan duk gaba ɗaya, kowa ya san abin nan, ba abin da ba su rubuta ba a kan annabi. Kuma tarihi ya tabbatar da matsayinsu.
Allah saka musu. Allah saka musu.
Amin, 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 amin.
Ba mu albarka.
Kala na ce dangane da aikin da suwa.
Na.
Na ce na faɗe su kamata mu ba su daraja ba.
Kamata.
Ta ne kamata mu ba su daraja ko?
Na.
Su malaman.
Eh, na gane. To ai
Amma kan sahabbai su malaman da suka yi mana wannan aiki. Ko faɗin sa aka yi kamata ya ce mun ga su da daraja.
Gaskiya ne. Haka ne, gaskiya ne. To akwai bambanci sosai saboda kamar yanzu mafi yawan shi Malam Iyadu wanda yake kawowa, ina ganin kamar Bahaushe ne da yake cewa kowane tsuntsu ai kukan gidansu yake. Za ka ga yawanci yana yawan kawo maganganun su a Ibn Ata'illah Iskandari, su Sahalu Sustari. Duk inda zai kewaya kewayo sai ya kawo ko da ɗaya daga cikin wannan, saboda ɗan uwansa ne su ba yake yawan kawo su. To kuma su abin da yake faruwa a gare su, su wannan abin da kake faɗa a ba su matsayi ko a abin nan ɗinsu, ai inda a ce suna nan, to gaskiya ba za su yarda ba. Ba sa son irin wannan, su ba sa son tazkiyatin nafsi. A yabe su ko a ce kaza, in wanda za su yi masa faɗa ne za su yi masa faɗa. Saboda shi sufi Allah kawai yake gani. Saboda nisa da kusanci ga annabi. To shi a gurinsa kai masa wannan ko hasanatul abrar ce, sayyi'atul muqarrabin, hasanatul abrar ce. Mu in aka yabe mu, kai za a mun yi abin kirki ne, in aka yabe mu Allah ya ba mu lada, sai aka sake yaban mu sai ya ƙara mana lada. To amma su suna ganin in suka yi abun Allah aka yabe su, in suka ji daɗi to aiki ya rushe.
Kamar dai malamin mai kenan.
To kamar dai malam ɗin aikin su ya rushe, shi sa ba za su taɓa yadda ba. In ka yi ƙoƙarin ka musu irin wannan ba ya sa ma sai su kore ka. Ko su kori mutum ko kuma su su kori kansu. Inda kake ganin su ko inda ake wani sai su daina zuwa. Saboda su wannan ne da na faɗa hasanatul abrar ce. Sayyi'atul muqarrabin.
Allah saka da alheri.
Amin, amin.
Aka tuna wani nan boda nan ta kusa da wa.
Na?
La uqsimu bi hadha al-balad.
Na.
Kala din aka ce za'ida, kuma sai aka ce wasu malaman sun tafi cewa Qur'ani akwai za'id, wasu kuma sun ce babu za'id. Karamakallahu, wanne za mu tsaya?
Wanne za mu tsaya? Eh to, karatu ne mai zurfi, amma tun da an ce wanne za mu tsaya, sai mu tsaya a matsayin mu na muƙalladai. Dukan mu muƙalladai ne. Ba mu isa mu tarjihi ba, ba mu isa mu tasahihi ba. Ba mu kai matsayin mu ce zancen wani shine daidai ba, ko zancen wani ya fi inganta ba. Yawwa, kawai mu tsaya a tsakankani, in an zo mu ce wane ya ce za'ida ne, wane ya ce ba za'ida ba, ya rage nasu. Eh, su sun isa su faɗa. Eh, amma mun muka karambani, ranar da Allah zai tutse mu kuma mu me za mu ce? Kuma ce wane ne ya ce kaza, to da wane za mu dogara? So ina ganin mu zama mu a muƙalladan mu. Yawwa, mun zo mu ce za'ida ce a gurin wani, ba za'ida ba ce a gurin wani. Shi kenan, Allah ya yi nufin zai tambaya su zai tambaya. Mu na kaya muka yi. Eh, ina ganin haka ne. Ba da.